Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan safiyar ta Juma'a. Da fatan kun tashi cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Bayan haka ina mai farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Shiri ne wanda muke kawo muku daɗaɗɗen labarai na barkwanci domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Insha Allah muna nan tare da labarai guda biyu zuwa uku wanda za su fara ɗebe muku kewa a cikin wannan safiya ta Juma'a. Da fatan Allah ya bamu albarkacin da ke cikinta, duk kuma wani sharri da ke cikinta Allah ya kare mu ga baki ɗaya. Kada dai ku manta kuna tare da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like, tare da yin sharhi akan duk wani shirinmu da muka saka. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake sake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku sanarwa jiya, insha Allah yau ne ranar Juma'a, insha Allah ranar da za mu kawo muku gasar da muka yi muku alkawari za mu sa muku ita a ƙarshen watan nan. Gasar za ta zo ne da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, kamar yadda muka yi muku sanarwa. Amma kuma za ku fara ganin gasar ne da ƙarfe 8 na dare, ba za ta fara ba sai lokacin yayi. Za mu yi haka ne don mu nuna muku gasar tana shirye, inda kuma kowa zai shirya da zaran ƙarfe 9 ya cika za ku fara sauraro. Muna godiya sosai da sosai. Bari mu tafi zuwa labarinmu na farko a cikin wannan shiri namu na Barka da Safiya. Labarinmu na farko shine labarin bazazzagi da kuma likita. Wani bazazzagi ne wanda son banzar shi yayi yawa, don duk inda ya je zai samu wani abu ko kuwa sai ya je wurin. Ana nan ran nan sai ya ji labarin wani likita a birni. Shi wannan likita na ba da magani ga kowace irin cuta ka je masa da ita, amma yana da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin kuwa shine kafin ya baka magani za ka ba shi kuɗi har ₦10,000. Idan kuma ya baka maganin baka warke ba nan take zai baka ₦20,000. Wannan bazazzagi yana jin labarin wannan likita sai ya ce shi kuwa sai ya je wurin wannan likita ya samo waɗannan kuɗaɗe a wurin shi, domin shi sai ya je mishi da cutar da wannan likitan bai san maganinta ba. Haka kuwa aka yi, tun safe wannan bazazzagi ya je wurin wannan likita. Bayan sun gama gaisawa sai bazazzagi ya dubi likita ya ce, "Likita, na zo a bani magani." Likita ya dubi bazazzagi ya ce masa, "Me ke damunka?" Bazazzagi ya ce da likita, "Likita, ni dai na kasa gane ɗanɗanon bakina. Duk abin da na ci ko na sha to ba ni gane ɗanɗanon shi. Shi ne na zo ka bani magani ko ɗanɗanon bakin nawa zai dawo."
Likita ya ƙara duban Bazazzagi ya ce da shi, ina fatan dai ka san ƙa'ida ta dai ko? Domin kafin na fara ba wa mutum magani sai ya aje min ₦10,000 sannan na ba mutum magani. Idan kuma baka warke ba yanzu to ni kuma zan baka ₦20,000. Bazazzagi na jin haka sai ya zura hannu cikin aljihu ya zaro 10,000 ya dubi likita ya ce, da kuɗina nake tafe likita. Ya miƙa wa likita. Likita yana karɓar kuɗin sai ya ce da Bazazzagi, jira ni na fito. Ba a jima ba likita ya fito da wani magani cikin wata roba. Yana zuwa ya miƙa Buzu ya ce masa, amshi wannan ka shanye duka yanzu. Wannan roba ya kafa kai da sauri yana kurɓa ya furzar da wanda ke cikin bakinsa ya dubi likita rai a ɓace ya ce, haba likita, ai wannan ba magani ba ne. Likita ya ƙara duban Bazazzagi ya ce, ya za ka ce ba magani ba ne na baka? To idan ba magani ba ne me na baka? Bazazzagi ya ce, ai wannan fitsari ne ba magani ba. Jin haka ke da wuya sai likita ya ce, alhamdulillah, kaga lafiya ta samu. Tunda har ka fara gane ɗanɗanon fitsari sai na ce da kai Allah ya ƙara baka lafiya. Yana faɗin haka ya shigewar shi daga ciki ya bar Bazazzagi a nan zaune. To Malam Bazazzage, shawara ɗaya da Abba Effects zai baka shine ka tafi ka je wajen Kanawa iyayen gidanku domin su koya muku dabaru. To labarinmu na farko kenan a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Zazzagawa za su ce yau Abba Effects kan ta kan ya biyo. Sai ku yi haƙuri, kun san muna sama da ku, dole kuma mu taɓa ku yadda muke so. Da fatan kun nishaɗantu da wannan labari namu, yanzu kuma insha Allahu za mu tafi zuwa labarinmu na gaba. ‘Yan uwa, labarinmu na gaba labari ne na Shehu Jaha da sarkin garinsu. An yi wani sarki a garin su Shehu Jaha mai mugun rowa sosai wanda ko ruwa ba zai iya baka ba. Rannan sai ya ce wa Shehu don Allah ya nemo masa kare ramamme kuma dogo. Sai Shehu ya je samo wani ƙaton kare kuma gajere. Da ya kawo wa sarki ya ce, Shehu ya haka, ni da na ce ka samo min dogon kare kuma siriri, za ka kawo min wannan. Sai Shehu ya ce, ai yallaɓai idan ya zauna da ku zai zama irin wanda kuke so. Muna sauraron saƙonninku domin mu ji wanda ya fara gano manufar amsar da Shehu Jaha ya ba wannan sarki. Ga duk wanda ya fara ba da amsar manufar Shehu Jaha, na yi mai alkawarin wata kyauta. Sai mun ji ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yin sharhi akan dukan wani shirye-shirye da muka ɗora. Sai mun haɗu a gasar mu ta anjima. Bisalam, mu kwana lafiya.